Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan, ko kuma mu ce a yanzu yanzu nan, muka samu na babban rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar, inda ake wato ƙoƙarin wato ƙuƙulla wasu abubuwa a cikin wato ƙasar Najeriya, inda kuma idan aka ƙuƙulla abubuwan ba za su haifar wa da Nijar wato ɗa mai ido ba. Wannan rahoto mun same su ne wato bisa wasu zama da aka yi na sirri, yanda kuma zaman sirrin wato ya tono, inda kuma asirin su ya tono, yanda sai daga baya kuma suka zo suna jin haushin hakan. Inda kuma wato asirin ya tonu ne ba don komai ba sai don dalilin wato wasu jahilan kuɗaɗe da suka kasafta tsakanin su za su raba. Wanda raba hakan ne ke da wuya wato ɗaya daga cikin su ya nemi wato ya nuna musu ya fi su wayo, ko kuma ya nuna musu wato ya fi su zafin kai, ya nuna musu cewa wato shi kasan shi ya fi na kowa yawa. Dalilin faruwa hakan ne wato ke da wuya wato hakan ya nemi wato ya fara tonuwar asirin, inda ya dinga kai ga cewa wato har mutu suna ɗaga murya wato ana ji. Wato ɗaga muryar nasu ke da wuya mutane suka fara fuskanta abin da yake faruwa. Hakan ne yasa wato wasu daga cikin, musamman ma wato wani ma'aikacin hotel, inda ya ga abin da yake faruwa ya ƙaraso inda suke, domin ya zo ya same su wato ya tambaye su mene yake faruwa a ganin su, wato ko mu ce a ganin shi su manya ne, bai kamata a ce a tsakanin su su dinga tsaya suna cece kuce, suna cece kuce, suna rigima ba. Sai dai faruwa hakan ke da wuya yana zuwa suka daga mishi tsawa, wato suke nema kamar su ɗora mishi laifin wato ya dawo kan shi. Faruwa hakan ke da wuya wato mutane na kusa da gurin wato suka hango abin da yake faruwa, inda suka hango wato manyan mutane suna cacar baki kuma har suna kumfar baki, wato hakan ne yasa suka taso wato domin su zo su yi ga abin da yake faruwa. Suna zuwa wato suka ga cewa tabbas wannan zama ne na manyan mutane, kuma da suka ga abin da yake faruwa wato har suka bigi cikin wato ɗaya daga cikin su ya kwashe labarin dukkanin abubuwan da yake faruwa. Inda ya bayyana wato wasu kuɗaɗe ne suka same su ba don komai ba sai don wato wata kwangila da aka bayar domin wato yaƙin da za a gudanar wato tsakanin Najeriya da Nijar. Inda faruwa hakan ke da wuya aka samu wato wasu hujjoji ko kuma da wasu dalilai wanda suka tabbatar da cewa tabbas hakan ya faru. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa tabbas faruwa hakan ke da wuya, wasu da yawa suka tabbatar da cewa komai da komai wato sun yi shi ne bisa tsari, sai dai kuma wato asirinsu ya tono ba don komai ba sai don wasu dalilai. Mutane da yawa sun yi mamaki kuma sun mayar da martani akan faruwa hakan, inda wato aka nemi a kama wa'innan mutane, sai dai wato babu hujjar da za a kama su domin babu wasu dalilai. Inda mutane da yawa sun tabbatar da cewa rashin dalilin ne yasa ba a kama su ba kuma ba su zo hannu ba. Sai dai wato hukumar 'yan sanda ta faɗin wato jihar Kano da kuma wato arewacin Najeriya, inda ta yi zaman dahir domin tabbatar da adalci ga mai adalci kuma domin kama wato mai mara gaskiya akan rashin gaskiyarsa. Sai dai babu wata hujja da ta tabbatar da cewa suna da hannu, domin komai ya riga ya bayyana kan cewa ba su mayar da wasu abubuwa a fili ba. Sai dai an bincike wato ɓangaren chatuttukan da suka yi tun daga kan Facebook har zuwa WhatsApp har zuwa Twitter, inda aka binciki wato har text message da suka gudanar a tsakaninsu. Inda wasu abubuwa da yawa sun tabbatar da cewa tabbas komai ya faru, kuma musamman ma akan abin da ake zargin su. Domin musamman ma a ɓangaren WhatsApp da aka yi bincike aka tabbatar da wasu sirrika waɗanda su kansu sirrikan ba ma a taɓa tunaninsu ba kuma ba a taɓa kawo su aka ba. Domin hakan ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, domin kwangilar da suka karɓa akan wannan yaƙin da za a yi wato na Nijar, hakan ma ya tabbatar da cewa kamar ƙaramar kwangila ce akan kwangilolin da suka karɓa wato a kwanakin baya ko kuma a shekarun baya. Sai dai da muka ruga wato ƙasashen ƙetare, akwai wato rahotanni da ƙasar wato Amerika ta fitar wato akan abubuwan da suke faruwa tsakaninta da ƙasar wato Iran. Inda wata majiya ta tabbatar da cewa wato Amerika tana yi wa wato ƙasar Faransa wato barazana ko kuma tana ja mata kunne akan abubuwan da take ƙoƙarin wato za ta yi. Inda Amerika ta ƙara da cewa tabbas idan ƙasar Faransa ta kuskura wato ta shiga faɗan da ake ƙoƙarin wato za a aiwatar, to fa tabbas ita da hannunta za ta yaƙe ta. Sai dai wato ƙasar Faransa har yanzu bata ce komai ba domin bata mayar da martani akan komai ba. Idan muka ruga ƙasar abin da yake faruwa tsakanin wato Libya da kuma ita kanta ƙasar wato Nijar ɗin. Ƙasar Libya tana mai gaggawa kuma tana tabbatar da cewa ita kaɗan take jira kuma so take a bata dama domin ta aiwatar da martani mai zafi akan abubuwan da suke gudana tsakaninta da ƙasashen ƙetare. Domin shugaban ƙasar Libya ya ƙara da cewa tabbas wannan abin kunya ne kuma abin takaici ne a ce ƙaramin yaro wanda ba a san shi ba kuma bai san kowa ba kuma ina ya je aka san shi da har zai zo wato ya yi wa babban adali kuma babban shugaba wato juyin mulki. Inda ya nuna cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba kuma hakan ba zai taɓa faruwa ba sai dai idan bayan ba ransa da hakan Muhammadu Bazoum sai ya koma kan kujerar mulkinsa.
Akwai rahotanni daban-daban kuma da yawa waɗanda suka gabace mu, kuma inda wasu da yawa za su zo, inda a yanzu ba mu da cikakken lokaci da za mu gudanar da abubuwan da suke faruwa wato a faɗin wato wannan tasha tamu. Sai dai mu ce ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu shirye-shirye da kuma wasu asirrika na 'yan siyasar Najeriya, ba ma iya na Najeriya ba, har na duniya baki ɗaya, da kuma abubuwan da suka gudana a gabatinmu.